Dala FM ce. Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.
Baba Suda, Sarkin Labari.
Ta yi tsifa ba ta kitso ba, ta shafa mai a kanta, ta yi fakin ta baya, ta ɗaura abinta. Kwananta ya zagayo, mai gida ya dawo ɗakinta, ya shigo da daddare. Ai kuwa sai ta buɗe masa kan, wai za ta yi masa burga. Ashe tsami kawai yake yana tashin wani wari yana bugawa.
Kin ma buɗe kai yana jin wani hamami yana tashi, kin san dole ransa ba zai so ba.
To wai ashe ta manta duk bata wanke kan ba kafin tsifar da ma bayan tsifar. Haka ya kwana da kwanaki a wannan zafin, kuma gashi ya jima a ɗaure.
A to wa fa yake son wari? Eh, ba gani mutum ko ban ɗaki ya shiga, Allah Allah yake ya gama uzurinsa ya fito.
To ashe dai dukkan warja ce a zafin nan, ba iya matan auren kaɗai suke warin kan ba, har da su ma 'yan mata.
Lokaci-lokaci a wannan lokaci na zafi, dan shi ma yana buƙatar kula sosai.
To an kuma gano cewa duk budurwar da ke tuma ƙaton ɗauri, wata maga a cuci ta saka, kuma can ciki ta saka hula. Wai idan ka bibiya wataƙila mai warin kance ita ma take rufewa. ‘Yan maza, idan kun ganta kar ku kula ta, wai ita ma idan ta je gidan haka za ta.
To gaskiya ya kamata a ce mata mun kula da tsaftar gashin kanmu.
To dillalin wada dai aka ce shi ya san kuɗin jariri, ita matar aure mijinta ya gane kanta na bugawar yana yin warin. Shin ita kuma budurwa da ba ta da kowa, wani ɗan binciken ƙwaƙwaf ɗin ne sarkin sa ido da ƙurilla ya jiyo kanta yana yin warin?
To, babban magana. Sai wannan tambaya ce mai girma.
Idan mun je cikin shirin za mu ji amsar. Shi kuwa wani da aka yi zargin ya riƙa har ma ya riƙe a sata, don saboda isar sama shi sai ya je ofishin ‘yan sanda a can yake yin satar.
Iya, an yi wannan, amma kuma wancan lokacin da aka yi haka.
To fa ya je ya yi musu, ya kuma sake zuwa ya ƙara yi musu.
Shi wannan wanda aka yi, ina bayan kanta shine ni ma na karɓi wayan, na ce mai ya bani.
To wai ashe idan ya hango su ‘yar tabar wiwinsa ɗauri ɗaya yake riƙewa ya ringa shishshuna musu kuma ya ƙi guduwa, su kuma sai kawai su kama ga ‘yan sabalan. Ashe kwantan ɓauna kawai yake, sai ya je ofishin ‘yan sandar ya saci babbar waya ta dubban ɗaruruwa mai tsada.
Sabida a lokacin har ga Allah wannan shaye-shayen namu da muka je muka yi.
Kai kaji, sai ka ce wani nomau. To ko za mu kira gambu makaɗin shahararrun shi ma ya ɗan kaɗa masa, amma dai ku bari sai mun je cikin shirin. Don za mu ji yaya ‘yan sandan suka yi da shi idan sun kama, kuma ta yaya suka kama ɗin ma. A shafukan sada zumunta kuma, bayan Sadiya Haruna da Babiya na sirrin ƙai wa juna fallasar asirin ɓoye, sai ga shi kuma Ji Fresh ya shigo ciki, wai yana tare da Babiya na shi ma ya san sirrin tsohuwar matar tasa, zai taya ta fallasar. Amma da tafiya ta tafiya sai ɗinke bakinsa ya shiru ya koma wajen tsohuwar matar tasa, wai yanzu ma ya mai da abarsa.
Kai kuma Ji Fresh, ido na idan ka ban ƙyale ka.
To idan mun je cikin shirin zami su kuwa da zamiya akan batutuwan gaba ɗaya, ku ɗan jira mu yanzu za mu dawo. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban ƙungiyar samar da ci gaban unguwar gyaran Yalungun Fatake, Abdulsamad Tijjani Musa, ya ce yanzu haka al'ummar yankin sun ce ba za su yi zaɓe ba a shekarar 2027 matuƙar ba a samar musu da magudanar ruwa a yankin nasu ba, biyo bayan yadda lalacewar magudanar ruwan da ta yi, wanda ke haifar musu da ambaliyar ruwa. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa ta samu nasarar kama mutane 345 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a wani sumame da ta gudanar a faɗin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Daga sashen labarai, Aisha Tukur Fagam.
Yanzu kuma sai jakadiya Khadija Awwal Ibrahim da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya kalli batun fatawar ridin mai gidan da zai je ya ci mai daɗi a waje ya manta da uwar gida tana gida, to kamar ya mata sata ɗaya ya shiga haƙƙinta.
Mu fara karanto saƙonnin ra'ayoyin naku da saƙon Mansur Sani, inda ike cewa Suda, ai hakan ya wuce burgewa, ya koma sulluɓanci. Ka kawo gida a ci ai yafi albarka da lada, ga sauke nauyi da ke cikinsa. Allah isa mu gama lafiya. Shi kuwa saƙon Faruk Musa iya cewa yake, assalam Baba Suda, ai wannan salon cin amana ne. Zaka ga maza da yawa kan yi hakan. Allah isa mu dace. Mu garzaya ga saƙon Kallabi Tsakanin Rauna, wato Aisha Dauda, inda take cewa Suda, wannan cin amanar aure ne, masu irin wannan Allah Ubangiji ya sa su daina, don kuwa hakan ba adalci ba ne ba, adalci ko shine mafi kusa da tsoron Allah. Allah ka sa mu akan daidai. Za mu karkare karanto ra'ayoyin naku da saƙon Abdulrahman Gambo, inda yake cewa a gaskiya Baba Suda, wannan cin amanar aure ne, hakan bai kamata ba.
Jigon rahotannin ba a yau zai kalli batun mahimmancin tsaftar kan mata ne a wannan lokaci na zafi da muke ciki, domin dai an yi ittifaƙin cewa da yawa wasu matan kansu na tashin wari yana bugawa, kawai dai dan dai yana daga nesa ne shi yasa ba a ji. Wasu ma dan saboda kar a ji tashin tsamin duk sai su tamke abinsu da sunan gayu, tilashinta ne kaɗai mai gidanta za ta rinƙa guma wa warin yana shaƙa kullum da daddare. Amma fa shi ma idan ya ji ba zai iya ba sai ya ƙaurace mata, wai ba zai bari ba tsamin ya kashe shi. Wata mata yi tsifa ba te kitso ba, ta shafa mai a kanta, ta yi fakin ta baya, ta ɗaura abinta kamar ‘yar gaye ce. Kwananta ya zagayo, mai gida ya dawo ɗakinta ya shigo da daddare. Ai kuwa sai ta buɗe masa kan, wai za ta yi masa burga, ashe tsami kawai yake yana tashin wari yana bugawa.
Abun zai kasance darajanta zai ragu a gurin wannan mijin nata. Ai kowane namiji yana so ya riƙa ganin matarsa a cikin tsafta, amma ya kasance kin ma buɗe kai yana jin wani hamami yana tashi, kin san dole ransa ba zai so ba. Wannan zai rage soyayya a cikin zuciya.
Ki ce bayan tsamin har hamami ma yake.
I mana, to me ne tsamin? Shine hamamin dai.
Kuma kuna iya ganewa da kanku?
A'a, ana ganewa mana.
To wai ashe ta manta ne kafin tsifar da ma bayan tsifar duk bata wanke kan ba, haka ya kwana da kwanaki a wannan zafin kuma gashi ya jima a ɗaure.
A to wa fa yake son wari? Eh, ba gani mutum ko ban ɗaki ya shiga Allah Allah yake ya gama uzurinsa ya fito. Eh, balanta kuma a ce ko da yaushe mutum yana tare da shi, ai ba daɗi.
To wai ashe a zafin nan ba iya matan auren ne kaɗai suke warin kan ba, har da su ma ‘yan mata, don an kuma gano cewa duk wadda ke tumaƙatan ɗauri wata maga a cuci ta saka kuma can ciki ta saka hula. Wai idan ka bibiya wataƙila mai warin kance ita ma take rufewa, yana da kyau idan ‘yan maza sun ganta kar su ƙara kula ta, ƙazama ce mai warin kai, ita ma dai idan ta je gidan mijin haka za ta yi. Ko da dai an ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri.
Domin dai idan matan aure mijinsu ya gane kansu yana yin warin yana bugawa, ita kuma budurwa da ba ta da kowa, wani ɗan binciken ƙwaƙwaf ɗin ne sarkin sa idan ƙurilla ya jiyo kanta yana yin warin?
To, babban magana. Sai wannan tambaya ce mai girma.
To, ‘yan uwanta mata ne ɗaya suka yi batun.
Saboda sai ka ga mace ka je kusa da ita, ga ta a mayafi da ɗan kwali da mayafi ko da hijabi, amma ka rinƙa jiyo tsamin kanta. To gaskiya ya kamata a ce mata mun kula da tsaftar gashin kanmu a wannan lokaci na zafi. Ba dole mace sai ta yi kitso ba ma, tunda a wannan yanayin namu da muke ciki zaki iya wanke kan sai ki rinƙa barin sa yana shan iska lokaci lokaci.
To, jakadiyar labarin da Khadija Awwal Ibrahim ta jiyo daga jami'in lafiyan nan Abdulkadir Musa Magashi na asibitin Kumbotso dangane da yadda ƙwayoyin cuta suke hayayyafa su rayu akan ƙazama wadda ba ta kula da tsaftar kan nata a wannan zafi.
Tunda matattara ne na tara ƙwayoyin cututtuka wanda idan ya daɗe ba a gyara ba, akwai yiwuwar mutum ya sami cututtuka irin infectious disease wanda su iya kamuwa su cutar da mutum tun daga fatar jikinsa har zuwa lafiyar jikinsa.
To, labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Cikin ra'ayin da kuka wallafa a shafinmu na Facebook da FM Kano, mu fara da ra'ayin jikar Kabiru ta Wudil da ta ce, Suda kenan, abin da dai ya kamata yi kawai shine ya kai ta makaranta da ake koyarwa kawai a koya mata shine ya fi. Bidasi Ibrahim ta unguwar Na'iba ta ce matakin da ya kamata magidanci ya ɗauka kan rashin tsaftar matarsa shine ya siyo mata kayayyakin da ya kamata na tsaftar jikinta, idan kuma ya bata bata yi ba to kawai ya ƙaurace mata har sai ta yi tsaftar. Aliyu Samigu gidan Uwalle ka ce Suda kamata ya ƙara musu da abokiyar zama za su fi gyarawa. Aisha Dauda kika ce ba wasu da a yi musu nasiha kawai ina ga zai fi, yayin da Nana Khadija ta bayyana ra'ayinta da cewa mazan ne kawai ya kamata su ƙara aure. Dare ta samu martani daga Real Dini Zaki Kura. Faisal Salihu Dangoro ka ce ba wasu da sarkin labari, ya dai kamata a ringa yi musu nasiha za su gyara da izinin Ubangiji. Musbahu Awake na garin Tamburawa ka ce su da wannan shine ciki ba daɗi waje ma ba daɗi, wai aljanna tsiri an fita daga wuta an faɗa yaji, ai irin su da kansu suke tsargar kansu domin mai yi kyauta ma ya aka kaya bare wanda baya yi. Allah da ya gane da mu baki ɗaya. To amin Musbahu. Ummu Ahmad A Haya ta ce Suda yau kam ta nan ka ɓullo. Magana ta gaskiya duk wacce ba ta kula da kanta a wannan yanayi to ba ta amsa sunanta na mace ba gaskiya, amma duk wacce ta amsa sunanta na mace za ta gyara kanta da kuma yara da shi kanshi mai gidan. Ina dalilin jin abin da ba shi daɗi? Allah ya kyauta. Abdullahi Walli Zawa ciki ya ce tabbas ba wasu da wasu matan abun babu daɗin labari, amma ni dai daga ɓangare na alhamdulillah, to Allah ya dawo mas. Idris Yahaya Chalawa ka ce Baba Suda ai kawai matakin da zai ɗauka idan yana da kuɗi ya ƙaro mata abokiyar zama mai tsafta, idan kuma ba shi da kuɗi sai ya haƙuri da halinta. Adam Ahmad ka ce Allah zai kyauta. Ɗahiru Abubakar Barkun mu karkare da saƙonka da ka ce Suda ai maganin ƙazamin matan nan shine idan mutum yana da hali ya ƙaro musu abokiyar zama, kuma so samu ya auro yarinya wacce ta iya soyayya da kwalliya. Ina ganin hakan shine kawai zai sa uwar gida ta gyara halinta. Akwai saƙon Abdulkadir Salihu Tofa da Abdulraqib Alasan da kuma Aminu Kano Mai da Garko, har ma da Alasan Dan Koli Ikara da Muhammad Aliyu da Real A Sadiq, wanda lokaci ba zai ba mu damar karantowa ba.
To sanna Abdulkadir, kuma kai dai da yake ta gina ne bata shiga ba sai mu ce da sauran tsallanka. Da mun ji ko idan kai ne kai kuma wannan matakin ya kamata ka ɗauka. To nan kuma wani ne da aka yi zargin ya riƙa har ma ya riƙe a sata, don saboda isar sama shi sai ya je ofishin 'yan sanda a can yake yin satar, kuma ya je ya yi musu ya sake zuwa ya ƙara yi musu. Saboda yadda yake kwantan ɓauna idan ya gano su, sai ya riƙe ‘yar tabar wiwi ɗinsa ƙaramin ƙulli guda ɗaya ya ta shushshuna musu, kuma ya ƙi guduwa, su kuma sai kawai su kama ga ‘yan sabala.
Ashe shi yana da target, daga ya je ofis sai ya saci babbar waya ta dubban ɗaruruwa mai tsada.
Iya, an yi wannan, amma kuma wancan lokacin da aka yi haka doka ta hukunta ni, na kuma yi da na sani game da wannan abin da na aikata, saboda a lokacin har ga Allah wannan shaye-shayen namu da muka je muka yi shi ya ja mana wannan. Wancan lokacin shi ma kotu aka yi ni.
Me aka yi kuma aka sake wannan?
Shi wannan wanda aka yi, ina bayan kanta, yaro ya ce da Allah in taimaka masa, shine ni ma na karɓi wayan, na ce mai ya bani, sai na je na siyar masa da ita akan zan karɓe shi. Eh, shine suka
Yanzu me fatan ka?
Mutane sai sun dinga kula bisa ga irin wayannan abubuwan. Duka wani abu ita aka ce doka, to ita doka ba wai abar da za ka yi wasa da ita ba ne ba, saboda ita doka ba wai ƙarya ba ce.
Kai kaji, sai ka ce wani nomau. To ko za mu kira Gambu makaɗin shahararrun shi ma ya ɗan kaɗa masa.
Sai dan ɗayin ɓataran su don duk in zuga su su zunduma rame in tumaye. Don zuwa ka ɗauri ni kam ina sake kaya hankowa kan bayan taɓa.
To ‘yan sandan dai sun fusata, su ma sun nuna mar sun iya aiki don sun kamo shi bayan ya tafiya ma siyar da wayar, har ita ma sun karɓo ta. Sun kuma kai shi kotun shari'ar Musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba ƙarƙashin mai shari'a Malam Sani Tanimu Sani Hausawa. Ta kuma ce da shi ɗaurin wata 6 ko tarar 30,000, tun da dai ya amsa ya yi, kuma wani ikon Allahn har muka bar kotun ba 30,000 ɗin, sai gidan mazan aka kai shi. Tun da dai aiko mai girman gona tana da kunyar ƙarshe, kwatankwacin yadda al'ummar garin Dalili a ƙaramar hukumar Kura su kuma suka nemi ɗaukin mahukunta kan hanyar shiga garin da suka ce wasu suna neman gine musu, wai gonakin kakanninsu ne tun na gadon gado.
An waye gari wasu sun zo sun ce hanyar nan gaba ɗaya kakanninsu ce, suka haƙa ta gida biyu suka fara gini. Jama'a suka zo dai suka kore su, 'yan sanda suka zo, komai ya lafa. Dan aka toshe hanyar, na ɗaya ba za mu yi ibada ba, ba za mu je makaranta ba. To menene matsayin mu? Shekara ta 50 iya sani na nan muke buga bal, babu wani abu. To ban san yadda aka yi titi ya zama aki ko filin wasu ba.
Duk wani mai ruwa da tsaki wanda yake ganin zai iya taimaka mana ya zo ya taimaka mana a ka'ai abin nan, dan fitina ce ba masu.
Muna kira da gwamnati da ta shiga cikin wannan lamari, taimakawa al'umma kan wannan hanya da muka tashi muka waye gari wasu sun haro daga titi sun fara fidda foundation.
To da yake dai ƙoƙarin da muka yi na samun masu ‘yan da'awar gonakin gadon-gadon bai kai ga gaci ba, sai muka je gurin tunkwal uwar daka, wato jami'in kula da al'amuran ƙasa na ƙaramar hukumar, Land Officer Aliyu Muhammad.
To alhamdulillah, zahiri akwai issue ɗin da ya taso kamar yadda kai magana. Ana nan za a zauna domin a samu sulhu da fahimtar juna a tsakanin su masu guraren. Tunda dai a tarihi da bibiya da muka yi, kowanne yana da hujjar yadda ya mallaki gurin.
To Allah Ubangiji ya daidaita tsakanin, amin, kar aje ai ta ‘yan shafukan sada zumunta, inda bayan Sadiya Haruna da Babiya na sirrin ƙai wa juna fallasar asirin ɓoye, sai ga Jifirar kuma ya shigo ciki, wai yana tare wa Babiya nan shi ma ya san asirin tsohuwar matar tasa zai taya ta fallasar. Amma ƙarshe da tafiya te tafiya sai gashi ya ɗinke bakinsa ya shiru ya koma wajen tsohuwar matar tasa, wai yanzu ma ya mayar da abarsa. Ka san abinka da jarumai 'yan TikTok, duniyarsu sai dai su ɗin.
Ke kin san shedan in ya gani sai ya rakuɓe, sai na wuce zai fito.
Dole jinjina ya ce manyan mu.
Yo akan me? Kai kuma Ji Fresh ido na idan ka ban ƙyale ka.
To haka dai mutane daban-daban sai kwamen suke ta yi suna ta tsokaci, wasu na Allah wade da addu'ar alashirya, wasu kuma suna faɗin rigimar ta zamo dalilin komawar aure. Tun da dai ita dama duniyar ta shafukan sada zumunta haka dai gadanta.
Mu dai za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Zainab Abdulkadir Shu'aibu ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.
Dala FM ce. Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.